Masoyan Zainab mai agogo kuna yi. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Kasim ya ci gaba da cewa akalla sun kwashe watanni 5 suna cin amanar Mustapha. Sau ɗaya ne kawai suka taɓa haɗuwa a hotel, amma sauran duka a gidan Mustapha ake haɗuwa. Kuma waɗannan kayayyakin da Mustapha ke magana a kai, ba mamaki ko saboda tsananin kamar da ke tsakaninsa da Mustapha ne ya sa shi wannan mutumin ya yi tunanin ko Mustapha shi ɗin ne Kasim. Ya ci gaba da ban haƙuri yana magiya yana faɗin don Allah a yafe masa, bai so ya biye mata ba domin cewa sharrin shaiɗan ne. A da muka tsaya yanzu kuwa za mu ci gaba. A fusace Mustapha ya dube shi ya ce, komai idan mutum ya aikata wanda ba daidai ba, sai ka ji ya buɗe ƙazamin bakin nan nasa ya ce wai sharrin shaiɗan ne. Idan baka ba shi dama ba kuma baka nuna masa cewa kai ɗin irinsa ba ne, ya zai yi gigin zuwa inda kake, balle ya jefa ka cikin masifa? Ka sani shaiɗan zai hau mambari a gobe kiyama a lokacin da 'yan wuta suka shiga wuta, 'yan aljanna kuma suka shiga aljanna. Bayan an gama gudanar da dukkan wani al'amari na hisabi da sauransu, sai ya ce, lallai Allah ya yi muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni kuma na yi muku alƙawari na ƙarya, sai kuma na zo na saba muku. Ba ni da wata hujja a gare ku, sai dai na kiraye ku kuma kun ansa min. Kada ku zarge ni, ku zargi kanku. A yanzu haka ni din ba zan iya tsinana muku komai ba, haka kuma din ba za ku iya tsinana min komai ba, domin ni na riga na kafirce, kuma Allah yana faɗi cewa lallai azzalumai suna da azaba mai raɗaɗi, kuma sai na kasance a cikinsu. To ni kuma ba zan iya ɗanɗanon wannan azabar ni kaɗai ba, shi yasa ni nemo abokan tafiya. Ku ne kuma waɗanda na kira ku kuka amsa min da cewa lallai za ku bi ni. To ka gani, ka sani cewa babu wani sharri da shaiɗan ya nufe ka da shi, illa kai da kanka ka amsa kuka aikata barna. Juyawa ya ga Azima wacce take durƙushe sai faman kuka take sharbawa, ji take yi tamkar ƙasa ta buɗe ta afka ciki saboda tsabar wannan abin kunya. Cike da tsana Mustapha ya ce, ke kuma tsakanina da ke babu yafiya, tunda har kika iya kai wani katon gari kuka sheƙe aya akan gadon aurenki, ganin da muke kwanciya akai muke raye sunnar ma'aiki shine kuka kazanta shi. Kika yi min ƙarya wai a wannan ranar daga salon kike, ashe daga wajen aikata alfasha kika fito. Wallahi da a ce a wannan lokaci na san kin kwaso kafirin ƙazanta ne, da ba zan yi gigin haɗa jikina da ke ba, ko a lokacin ma ba wai na yadda ba ne da abin da kika faɗa. Kawai dai na share ne. To da yake shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sa'an nan ba ni da haƙƙin ku, shi yasa ya tona asirin ku ya bayyana gaskiya. Kai Azima, Kasim, kun ci amanata, kuma Allah ne kawai zai kwatar min haƙƙina a ranar gobe kiyama. Ya ida maganar gami da rushewa da wani sabon kuka mai taɓa zuciya. Har tsoho na ƙoƙarin magana sai suka ji ta ce, me yasa kowa yake haushi a kanmu ne ba tare da ya tambaye ni dalili na yin hakan ba? Ku sani a komai na rayuwa ba ka taɓa yin sa sai da dalili. Me yasa wasu mutanen ke neman ilimi har kuma su yi amfani da shi ba dan su tsira a gobe kiyama ba ne? Me yasa wasu ke taimako ba dan su ma Allah ya saka musu da abin da ya fi taimakon da suke yi ba ne? Haka zalika ta ɗaya ɓangaren munanan ayyuka ana yin sa ne tare da dalili. Ko za ku ce min shi ɗan fashi ba shi da dalilinsa na faɗawa harkar fashi? Mashayi fa, shin shi ma bai da dalilinsa ne? Ita kuwa karuwa fa, a tunaninku ba ta da dalilinta da kwakwarar hujjarta ta faɗawa harkar karuwanci? To me yasa ni ma ba a nemi jin nawa dalilin ba? Kowa sai cewa yake mun ci amana, mun ci amana. Tawa kaddarar kenan, shin ko kun san taku? Kun san ta yadda zai zo muku? Wallahi na yi imani da Allah da yawan ku a nan, sai tawa kaddarar ta fi kyau akan naku. Babu wanda ya san dalilina na yin hakan, abin da kawai kuka sani shine na ci amana. Mustapha wanda shine ya fi kowa fusata da zancen nata ya ce, ƙwarai kuwa babu wanda yake son ya ji. Abin da kowa ya sani shine ke ɗin fasika ce, 'yar gidan fasikai waɗanda suka fita daga yin biyayya ga Allah.
Daga can gefe aka ce, "Haba dan uwana, kar bacin rai ya sa ka nemi fita cikin hankalinka mana. Ka sani fushi ko bacin rai na ɗaya daga cikin wasu ɗabi'u da Allah Subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da su. Shakka babu, muddin ɗan adam yana raye a wannan duniya da muke ciki, to ba zai iya gujewa abubuwan da suke sanya bacin rai ko kuma fushi ba." Sai kuma aka ce, "Idan haka ne, me ya dace mu yi a duk lokacin da muka ji ranmu ya ɓaci? Mu yi ƙoƙarin shawo kanta ta hanyar danne zuciyoyinmu, don ɓacin rai na janyo musifu kala-kala, ciki kuwa har da sanya mutum aikata abin da zai yi da na sani a gaba. Kamar yadda yabbanmu ya ce, mu lallashi zuciyoyinmu. Tabbas al'amarin da ciwo sosai, amma mu ɗauki hakan a matsayin tasa ƙaddara kenan. Don haka Hamma Mustapha, ka kwantar da hankalinka, at least a bata dama ita ma ta faɗi dalilinta na yin hakan, kamar yadda ta ce kowane ɗan adam baya aikata abu kai tsaye ba tare da kwakwaran dalili ba. Sannan kuma ina so na zabarar da kai, ko kuma in ce in tunasar da kai cewa har yanzu a matsayin mata take a gunka, iyayenta wato surukanka suna cikinmu. Ka sani duk yadda ɗanka ya kai ga aikata abin da ba daidai ba, wannan soyayyar ta ɗa da mahaifi tana nan makale a ransu. Don haka babu wanda zai so ka wulaƙanta nasa a gaban idanuwansa, ko da kuwa ɗan ya kasance shi ne ba shi da gaskiya. Saboda haka na haɗa ka da girman Allah da kuma darajar naka iyayen da ka sassauta mata ko don darajar idanun iyayenta. Ta ida maganar tare da haɗe hannaye tana roƙonsa. Sosai jikin kowa a nan wurin ya yi la'asar da maganganunta mai cike da hikima da kuma ma'ana. Ga ta nan dai ƙarama a fuska, amma zuciyarta da girma yake. Ko shakka babu wannan ɗiya ta yi wa yawancin mutane fintinkau. Kyakkyawan halayenta suna kamanceceniya da na Sarauniya Milat Gidaɗo, kasancewar ita ɗin rainanta ce, wato Mubinat Suleiman Shagari. Shi kansa gogon nata wato Gidaɗo sosai ta burge shi, har yake ji kamar ya je ya rungume ta tsama jikinsa ya yi ta sa mata albarka. Kuma da ya tuna cewa tana ɗauke ne da gudan jininsa, sai ya ji wata sabuwar soyayya ta sake samun wani gurbi a zuciyarsa. Idanun Mustapha a kanta wanda ya ɗan shiga taitayinsa ya ce, "Mubina, cin amana ta fa ta yi, shine har kike cewa na sassauta mata? Don me zan sassauta mata? Ni ta yi min adalci ne a lokacin da shaiɗan yake ingiza ta? Ba rufe idanu ta yi ba ta bi son zuciyarta?" Sauke ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Abin da nake so ka sani Hamma Mustapha shine, san ne kamar ka wanda ya imani da Allah ya kuma yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau baya mai da sharri da sharri, sai dai ya mai da alkhairi ga sharri. Haka zalika kuma yakan mai da farar aniya ga dukkan wanda ke nufinsa da bakar aniya. Hamma Mustapha, na san fa kafi ni sani, don haka kar ka batar da sanin nan naka, ka daure, ka kuma danne zuciyarka, ka yi aiki da ilimin da Allah ya sauwaƙe maka daidai gwargwado. Kar ka kuskura ka yanke hukunci cikin fushi, ka tsaya ka ji ta bakinta don Allah." Sosai ta sake burge mutane, tamkar a sunkuce ta sama ai ta yawo da ita a iska. Sai jinjina wa kaifin hankali da kuma tunaninta kowa yake. Gidaɗo kuma a ransa ya ce, "Allah na gode maka da ka azurta ni da mataye na gari, ma'abota addini da kuma ɗabi'u. Mubina, ina mai cike da farin ciki da kika kasance ke ce zaki zama uwar 'ya'yana. Jamila da Hafsat kuma dai Allah ya sa kuna da rabo." Duk a zuciyarsa ne yake wannan magana. Fashewa ta yi da matsanancin kuka tana faɗin, "Ba kowa ne ya jawo min kauce hanya ba illa iyayena." Cike da kaɗuwa iyayenta suka ce, "What? Me nama a cikin barnar da kika aikata?" Abbanta ya cire hular kansa ya wurgar da ita yana faɗin, "Don uwarki yi magana, na ce miki me nama a ciki?" Mami cike da jin haushin zagin da ya ta ce, "A'a ubanta dai, tunda da alamu kai ta yo gado, ai Allah ne ya kama ka, dan an ce duk wanda ya zina da yar wani sai an yi da tasa, gashi nan abin kunya da aurenta ma ta aikata wannan abin turɗin. Muhammad, wallahi abin da ka shuka shi kake girbewa, abin da ka yi shi za a yi maka, don wallahi alkawarin Allah ne. A shekarun baya can, shekaru kusan 30 da suka shuɗe, ka taɓa yi wa wata 'yar aikin mu fyaɗe har ka kora ta gida, ko za ka iya tunawa? Har ta ce maka insha Allahu sai an rama mata akan 'yar cikinka, to gashi nan Muhammad, Allah ya rama matan. Dan shi baya barin azzalumi kamar ka ya tafi haka nan har sai ya ga sakayya." Ta barke da kuka mai tsuma zuciya, babu abin da kake ji na tashi a wurin sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kuma Allah wadai daga bakunan jama'a. Kuka sosai Azima ta sake fashewa da shi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ashe hukuncin ka ne na karɓa ban sani ba. Ya Allah, me yasa baka bar abin ya tsaya a iyakansa ba har sai da ya shafe ni?"
Ai wannan alƙawarin Allah ne, don haka karki kuskura ki ɗora ayar tambaya a kai, ki yi kuka da mahaifinki don shi ne ya shafa miki wannan masifar, sannan kuma har da son zuciyarki a ciki, domin kuwa ki sani ba laifinsa ba ne shi kaɗai, tabbas ke ma kin taka rawa a wannan ƙazamin tafiyar, cewar Aliyu, shi ma ɗin jinjina aka yi masa sosai. Azima tana jan majina ta ce, tabbas da nawa laifin a ciki, amma na iyayena ya fi yawa. Su suka matsa akan cewa lallai sai na rabu da mijina tunda babu rabuwa tsakani. Suka matsa min lamba akan dole sai na nemi saki a wajen mijina na fito na auri wanda suke so. Hakan yasa na shiga cikin tsantsar tashin hankali mara misaltuwa, domin kuwa ina masifar son mijina, bana fatan yau mu wayi gari a ce mun rabu da juna. Dan zuciyata tana iya yin bindiga. Ban yi gangancin sanar da shi ba, dan na san yana iya yi musu abin da suke so, shi yasa kai tsaye ba tare da neman wata shawara a gun kowa ba na nemi Kasim kanin mijina, kasancewar kamanninsu ɗaya da juna. Don haka idan har rabo ya ratsa a tsakaninmu har kuma ɗan ya yi kama da Kasim ɗin, to tamkar Mustapha shine ubansa, don haka babu wanda zai ɗora ayar tambaya a kai. Da fara Kasim ɗin bai yadda ba, har shine yake ta nuna min illar yin hakan da irin zunuban da za mu kwasa. Amma a lokacin na yi nisa ba na jin kira, idanuwa na sun riga da sun rufe. Matsin iyayena da kuma shaiɗani na sun ci galaba a kaina, burina kawai na ga na samu rabo ko na samu iyayena su banni na shaƙi iskar duniya. Gashi ban ci nasara ba sai tarin zunuban da na kwasa da kuma kafirin kunya. Ta rushe da wani sabon kuka mai fidda sautin tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wayyo ni Hawwa'u, ni ma na san abin da na shuka ne ya komo kaina. Na halaka zuri'ata da hannuna, ina mai takaicin wannan rana da ta zo gare ni da baƙin fuska. Kukan baƙin ciki ya kubuce mata, gabaki ɗaya aka waigo aka zuba mata idanu cike da tsantsar mamakinta, kowa fuskarsa ɗauke da tambayar abin da ita kuma ya shafe ta a cikin wannan al'amari. Hatta su kansu masu laifin dakatawa suka yi da kukansu suka zuba mata idanu baki a buɗe. Hajiya ƙarama matar Baba Usaini ce ta yi ƙarfin halin cewa tofa rikicin duniya da mai rai ake yin ta, ana wata ga wata. Dama Hausawa sun ce ana bikin duniya ake na kiyama. Kafe ta da jikakkun idanuwa Kasim ya yi wanda suka canja launi zuwa jaja-jaja tsabar tashin hankali. Ɗayan ɓangaren kuma gabansa sai harbawa yake da sauri-sauri, shine ya yi ƙarfin halin cewa, Momi, ba mu fahimce ki ba, me kike nufi ne da abin da kika faɗa? Tsoho ya ƙara da cewa, Hawa'u, me kika shuka da kike girbewa yanzu? Ta ya kika halaka zuri'arki da hannunki? Muna so mu sani. Fashewa ta yi da kukan nadama tana faɗin, tsoho, menene ban aikata ba? Na imani da Allah tashin hankalin da ahalina suka tsinci kansu a ciki ni ce sila. Ku bar ganin laifin kowa, ku ɗora shi a kaina, don ta dalili na ɗana Kasumu yake cikin wannan musibar. Sabida na tabbatar ishara ce Allah ya nuna min bisa ga babban kuskuren da na tafka. Sa'an nan ta dalilin tonuwar asirinsu, duk da cewa a lokacin ba a kai ga cin nasara ba, su Gidaɗo suka samu mummunar hatsari wanda har mijina ya rasa rayuwarsa. Sake fashewa ta yi da matsanancin kuka tana faɗin, hakika duk aikin da son rai ya shiga ciki to tabbas sai ya ɓata shi komin muhimmancinsa. Haka kuma wanda ya yi sakaci har son zuciya ya rinjaye haƙurinsa da kuma imaninsa, to ya sani zai halaka. Mafi tsananin jihadi shine yaƙi da bin son rai, domin kuwa duk wanda ya hana wa zuciyarsa abin da take so na saɓan Allah, to haƙiƙa wannan ɗin ya huta daga sharrin duniya da bala'in da ke cikinta, kuma zai kasance an kiyaye shi, an kuma tseratar da shi daga cututtukan cikinta. Ga dukkan alamu ni kam ba ni da rabo, domin kuwa na gama gogawa kaina baƙin fentin da har ya shafi gudan jini na. Kuka ya ci mugun ƙarfinta. Sai binta da kallon mamaki kawai ake ta yi, don babu wanda ya gano inda zancen nata ya dosa. Hanifa wacce ke zaune kusa da Ramla take ta famar rusar kuka tunda uwar tasu ta soma magana ta ce, Momi, don girman Allah ki fito fili ki gaya mana abin da kika aikata, don kowa a nan kin bar shi ne a cikin duhu. Ki taimaka ki ceto zuciyoyin da ke cikin zulumi please. Ita kanta kuka ne ya ci ƙarfinta. Kusan tsawon mintuna 3 Momi bata ce ƙala ba. Hakan ya sake fusata wasu a cikinsu, suka gwabinta suka hayayyako mata tamkar za su cinye ta ɗanya. Ba shiri ta danne kukanta ta soma bayani tana mai ciccije leɓe tana faɗin, ku yi haƙuri, abin ne babu daɗin ji amma ya zama dole na faɗa, domin kuwa yau dubu ne ya cika, ina son ku gafarce ni. Don komai da zan faɗa kishinmu ne na mata ya janyo min hakan. Umma Hani, idan za ki nutsu kuma ki yi duba na tsanaki, kakab zuri'ar nan tsoho ya fi son ki da kuma 'ya'yanki. Hakan ne ya ɗora min tsananin kishinki da na 'ya'yanki a cikin zuciyata, ba ma kamar Gidaɗo.
Wanda bana burin na buɗe idanu na gan shi a raye saboda irin tsanar da nake masa, wanda har ya kai girman na Fir'auna da Musa. Kasancewar a cikin jikokin gidan nan tsoho ya fi ƙaunarsa, sa'an nan kuma da takurawa ɗana Kasim da yake yawan yi akan gyara rayuwarsa, hakan ya ƙara hura wutar tsanarsa a zuciyata. Na san tabbas son sa yake yi, shi yasa yake son ya ga ya daidaita rayuwarsa, amma da ke bana ƙaunarsa shi yasa nake ganin laifinsa. Tsoho bai wani dama akan 'ya'yan kowa ba sai na Umma Hani, su ɗin ne abin tunƙahonsa. Hakan yasa na ci alwashin kawo musu cikas a rayuwa, na ci burin rage musu farin ciki ko ta halin ƙaƙa ne. Ni ce nan na shiga tsakanin Umma Hani da Gidaɗo, na sanya tsanarsa a cikin zuciyarta har take ganin komai yayi a rayuwarsa ba daidai ba ne. Na cika mata zuciya da damuwar 'ya'yanta ta hanyar hana musu haihuwa. Zuciya ta fari kal, ina mai jin daɗin ganin damuwarsu. Haka zalika shi ma tsoho yana cikin damuwar. Hankalina bai taɓa ɗagawa kan wannan makircin da na taɓa ba, saboda kowa yana yi wa abokiyar zamantawa kallon ita ce ke da sa hannu akan komai, kasancewar ita Allah bai bata rabo ba. Shi yasa take kishi har ta yi shige-shigenta ta hana wa 'ya'yan 'yar uwarta samun haihuwa. Ina nufin Hajiya Hadiza, wato Hajjo. A zaton ku wannan wankan ruwan ƙwaryar da kuma shantu shine yake hana musu haihuwa. To albishirinku, ni ma ina da nawa ruwan ƙwaryoyin ɓoye a ɗaki na wanda ke ɗauke da sunayen Jamila, Hafsa, Azima da kuma Surayya. Na baɗa ne kawai babu, don an gaya min cewa ta fi ƙarfi na. Shi yasa har ta samu rabo. A yanzu ɗin ma ba wai a zaune nake ba, ina yin dukkan wani shige-shige na ganin ɗan bai zo duniya ba. Kasa ƙarasawa ta yi, kuka ya ci mugun ƙarfinta, sai kalmar inna lillahi kowa ke ta ambata yana mai zubar da ruwan hawaye masu raɗaɗi. Wannan al'amari nata ya fi tsinkar da zuciyoyin mutan katafaren falon, don nata abin ta haɗa ne da shirka. Tsawon lokaci aka kwashe ana famar rusa kuka, babu wanda ya iya ce da ita ƙala. Can gida ya nuna ta da ‘yan yatsa yana kuka ya ce, "Hajiyar Kasim, kin cuce mu kuma kin zalunce mu, daga ni har ‘yan uwana, sai dai kuma ki sani dubunki ne ya cika, shi yasa kika gurfana a gaban mu a yau kike tona irin makircin da kika kulla. Ki sani ba mu bi na kaɗai ba, hatta da ɗan cikin ta sai sun zame miki dodanni masu tsananin firgitarwa, waɗanda idan aka ce ko kallon su ne ki yi ba za ki iya ba, balle har ta kai ki ga kusantar inda suke." Tsagaitawa ya yi yana sakin murmushin ƙarfin hali, sannan ya ci gaba da faɗin, "Kuma ki sani ni Sulaiman Alasan Gidaɗo ba zan ja miki kalmar Allah ya isa ba, domin kuwa haƙuri mabuɗi ne na fita daga kunci, kuma ana ƙarfafa shi a lokacin aukuwar fitina da masifu, kuma addu'a ce makami mafi ƙarfi ta yaƙar abokan adawa. Mai tsira da amincin Allah ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, domin lallai ita addu'ar ba ta da hijabi a tsakaninta da Ubangiji. A don haka idan ta ni ne, ki je na barki da Allah, kuma matayen nawa su ma sun barki da mahaliccinsu. Allah zai saka muku Maimila da kuma Hafsi." Ya ida maganar yana duba inda Jamila da Hafsan ke zaune rungume da juna, suna faman kukan zaluntarsu da aka yi bayan duk sun yarda da wannan matar, bayan har girki take musu tana aikowa da shi a cikin kwanakin amarcinsu. Shi yasa aka ce lallai mutum ka bar shi kawai. Da rawar murya Jamilar ke faɗin, "Sahibi, mun yafe mata, wallahi mun yafe, mun yafe," ta faɗa tana ƙoƙarin danne kukanta. A lokaci guda kuma ta sa hannu ta rufe wa Hafsa baki, wacce ga dukan alamu so take ta ja mata Allah ya isa. Da rawar murya Jamila ta ce, "Hafsa, ki shiru don Allah, kar ki ce wani abun kuma. Ki sani haihuwa da kuma rashin ta duk yana ga Allah, ba wai wayo da dabarar mutane ba. Haba Jamila, har sai yaushe ne zaki nuna tsantsar bacin ranki akan abu ne? A zatona a dalilin wannan babban al'amarin a yau haƙurinki zai ƙare, musamman ma idan aka yi duba da yadda kike neman haihuwa ido rufe. Sa'an nan kika ji wai ashe da sa hannun wata a ciki. To sai inda ƙarfinki ya ƙare, amma juwai haƙuri kike sake bawa kanki fa." Gidaɗa ya faɗa yana mai zirarar da hawaye, murmushi mai ciwo Jamila ta saki wanda ya sa mutane suka ji tausayinta sosai. Sannan ta ce, "To in banda abunka Suleiman, wane mataki zan ɗauka a kai? Shin yin hakan ne zai bani haihuwar a take? Ka sani ni na ɗauki hakan ne a matsayin jarrabawa ta, kuma don girman Allah na roƙe ka, kar ka ingiza ni ga aikata abin da bai dace ba, ka taimake ni na samu na cinye jarrabawa ta. Please, ko dangina ba na son a sanar da su komai, na roƙe ku ku yi min wannan alfarmar," ta faɗa tare da haɗa hannayenta tana roƙonsu. Sosai ta burge mutanen wajen, har Hafsa ma sai ta ji kawai ina ma ita ce Jamila mai kyakkyawar zuciya haka. Mutane sai tar da momi suke ta yi, 'Ya'yanta kuwa sai kuka suke suna faɗin, "Allah wadai da ke momi, mun yi da na sanin kasancewa jininki." Maganganu dai marasa daɗi suke ta faman yaɓa mata. Can suka ga tsoho ya sa hannu ƙarƙashin kujerar da yake zaune ya zaro wata shirgegiyar bindiga. Tuni kowa ya razana ya miƙe daidai inda momi take ya saita. Hannunsa na mugun rawa, ga hawaye na ziraro masa, faɗi yake, "Hawwa'u, kin ga yadda na saita wannan bindigar a kanki? To kuwa da a ce akwai alburushi a ciki, da babu abin da zai hana na fasa kanki, domin daga ke har ɗanki kun kafa min ƙazamin tarihi mai baƙin fenti a cikin zuri'ata. A yau da Maniru na raye da ya yi tar da macen da yake tunanin tagari ce, kullum idan muna tare sai ya yabe ki, ba tare da sanin cewa ke ɗin kin ma fi Fir'auna mugun nufi ba. Haka kuma kika sa kowa yake ta yi wa baiwar Allah Hadiza kallon wataƙila da sa hannunta a game da rashin haihuwar su Gidaɗo. Ashe duk ke ce munafuka, azzalima kawai. Allah ya nuna mana bayan. Kuka ne ya ci mugun ƙarfinsa ya jefar da bindigar a ƙasa, ‘'ya'yansa suka taimaka masa ya koma ya zauna akan kujerarsa. Ran kowannensu na suya, ganin a yau mahaifin nasu na rusar kuka akan wata banza can. Tausarsa suka dinga yi har sai da ya yi shiru. Su Mustapha da sauran mutane waɗanda a da sun yi zargin da sa hannun Hajjo suka koma a yanzu suna neman gafararta. Dama dama Gidaɗo ko daidai da rana ɗaya bai taɓa kawo tunanin hakan a ransa ba sai akan mahaifiyarsa wacce aka so shiga tsakaninsu. Murmushi mai ciwo Hajjo ta saki ta ce, "Haba bayan Allah, wallahi ku sani ko kaɗan ni Hadiza ban taɓa ƙullatar wani da mugun nufi ba, kowa da nake zaune da shi da zuciya ɗaya ne nake zaune da shi. Mai zai sa na zo duniya sannan na koma gaban Allah da kwandon asara?" Murmushi mai wuyar fassaruwa ne ta sake saki sannan ta ce, "Rashin haƙuri da kuma bin son rai shine abu na farko da ke kai mu ga halaka. Zan yi bayani a kansu domin masu hali irin na Hawwa'u su yi ƙoƙarin yaki cewa daga cikin zukatansu." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.